Wani ne irin masu neman mata, akwai kawaliya wanda take haɗa zina. In an ce kawaliya, mai haɗa zina, ita gidanta nan ne in mace ta yi tawaye ta ce ba ta son mijinta, she ta zo gidan kawaliya ta zauna. To ita ke haɗa zina. Wannan mutumin sai ya ɗauki waya ya kira kawaliya, sai ce mata yana son ta aiko mai da yariya kyakkyawa, fara mai kyau, amma yana hotel kaza. Kawaliya kuma ta ɗauki lamba ta ba wata yariya, ta ce mata to ki je hotel kaza, ɗaki mai lamba kaza, wani alhaji na nan, da ku haɗu da shi a wurin, amma in kuka je ga irin kuɗin da zai baki. Yariya ta riga ta je hotelin ta zauna, ta tuɓe kayanta, ta ɗauko tawul fari ta ɗaura, tana zaune kan gado. Alhajin kuma ya ɗauko motarsa ya kai gindin hotelin ya sauka. Ba tarihi nake baka ba, abin da ya faru ne. Alhajin ya sauka gindin hotelin ya shiga, yana buɗe ƙofa ya shiga ya ga budurwan da anka kawo mai, ashe ɗiyan cikinsa ce. Ga ta na zaune kan gado, ɗiyarsa ce. Yariyan ne ita ma aikinta ne lalata. In ya je ya yi wani wuri, ita ma ta je ta yi wani wuri. Da Allah ke son ya yi mai wa'azi, shi an ka ɗauko ɗiyar cikinsa an ka kama ya yi zina da ita. Jama'a, maganan Allah ba maganan wasa ba ne. Ta haka jama'a mu ji tsoron Allah. Ta haka Allah ce innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Zinan nan mummunan hanya ne, kuma mummunan abu ne, alfahasha ne, kuma mummunan tafarki. Ka tashi daga nan, wai saboda irin girman ka da darajan ka baka so a ganka, she ka koma cako, she ka je kai zina daga wurin. Daga zinan she kai ma ba an kara ciki. Bayan ka mata ciki an ƙare, kai baka san cikin ya shiga ba. She ga ciki ya zo, she an ka zo an ka gaya ma, kuma nan shukura kai babba ne. She aka ce maka to abin nan da ka zo ka yi ga results ya zo, mun je Korle Bu, takardan ya fito kamar akwai ciki 2 months. She ka ce a ciki a cire ciki. Yariyan kuma da ummanta suka ce a'a, mu ba mu iyawa, mun bar shi, watakila wurin cirewa ta mutu, sai sa an bari ta haihu. She ka ce to yanzu yanda za a yi, ka yi komai, ka duba cikin har a girma, amma in an haihu ka ba su yaron, ka ba su kai yaron ya zo ka a gwada ka. Kai dai ka shiga unguwan Coko, ba ina ma ƙarya ba ne, ka je ka ga wayansu yaran Ankarawa, ka dubi idanunsu, yaran Hausawa ne, ubanninsu sun gudu ne suka komo suka ɓoye. To Allah kuma sai ya tona asirin wannan, sai in ka tuba. Shikenan yariya na da ciki daga Coko, kana nan kana ta duban ciki, har ciki ya girma, yariya ta haihu, ka laɓe ka kai rago an kai sunan banza. A kwana a tashi yaro ya girma, a kwana a tashi ya zama samari. Yaro kuma na ganin abokanansa kowa da uba. Ya zo ya tamban mansa, mami, ofa ni nungban papa yo na babana o gbeje jeje ne han gbeje gbeje jeje ne han gbeme obi na mu n sumona ka ya ka gbomo. Saboda ya zo ya tambaya wane ne ubana. Da yaro ya matsa ya matsa ya matsa, ya zo ya ce ma umar na ya zaro adda, in baki gwada min ubana ba na kashe ki. Tana tsoron mutuwa, ta ce wafe wafe nuku ba wati. Kana zaune shukura cikin mutane, jama'a Allah ka rufa mana asiri. Kana zaune cikin mutane, kana wani kuntum, ka sa babban riga, sai ka ga matan nan da yaro gashi katon samari, a zo a gaida kai, kana kallon yaro baka san shi ba, amma ka san matan. Shi ta ce maka na o papa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga babanka. Yaro kuma ya duka ƙasa ya tuɓe takalmi, don unguwa Ankarawa ka ake yi, ya duka ya gaida kai, a ce maka ubanka kenan, ka je can kayi ka ɓoye, amma an turo maka da shi nan. Ta haka mu ji tsoron Allah. Wani shiga lungu kana neman ɗiyan mutane, ka yi hankali, ran da ka nemi ɗiyan wani, wallahi an nemi ɗiyanka. Birru aba'akum tabarrukum abina'ukum, wa ifu ta'iffa nisa'ikum fi mukhrami, wa tajannibu ma la yaliku bi muslimi, fa inna zina daynun, fa in akartahu kana alwafa fi ahli baitika fa'alam. Jama'a, mu yi ma iyaye nagarta, ɗiyanmu sun muna nagarta.
Kiyaye matan mutane, an kiyaye matanka. Jama'a, zina bashi ne. In ka ci bashin nan, an biya shi cikin mutanen gidanka. Wanda ya je ya yi zina, ka je ka kama hotel, ka kama room 25, ka biya kuɗin hotel, ka je ka yi zina cikin wannan hotelin. Jama'a, ai hotel ka je kai, ka biya kuɗi. To jama'a, an yi zina da ɗiyanka, kuma bayan takwaron ɗakinka ba a biyan ko kwabo. Man yazni fil baiti bi alfai dirhami, fi baitihi yuzna min gairi dirhami. Wanda ya je hotel kai zina, ka biya kuɗi, don hotelin kafin ka je ka biya kuɗi. Barin baka labari, ka biya, ba free ba ne. Sa'an nan yariyan da kai zina da itan kuma ka biya, kuma zinan kuma kuɗin kuma price ne daban-daban, price ne. Akwai na short, short night, akwai long night, akwai short one, akwai long one. Sa'an nan akwai na daybreak. In ka zo sai ta tambaye ka wanne da ka yi. Da ka je na awa 2 ne? Eh, akwai price sa. Za ka je na ƙarfe 8 zuwa 12 dare ne? Akwai price. Za ka je da daddare har garin Allah ya waye? Eh, akwai price. Kuma sai ka biya. In ka biya kuma hotelin kuma ka biya. Ka yi wannan, ka biya, ka biya kuɗin ɗaki, ka biya yariyar. She a zo ɗakin ka a yi, ba a biya ko kobo ba, free. Allah sa mu cika da imani. Manzon Allah ya ce, har Allah ya sa kuka ga ababa guda biyar, Allah ya kiyaye maka ku gani. Annabi ya ce duk lokacin da alfahasha ta yadu cikin mutane, lam tazharil fahisha, ma'ana ba a taɓa samun alfahasha ya bayyana ba, na kira ne, ma'ana fi ayyi kaumi, cikin kowane irin mutane, Hausawa ne, Zabarmawa ne, Kwatakwalawa ne, Cambawa ne, Loso ne, Kusuntu ne, Basari ne, wane ne, Balarabe ne, har dai alfahasha ya yadu a cikin waɗannan al'umma, Annabi ya ce Allah ya aiko muku da annoba, ya kuma aiko muku da ciwon da ba ku samun maganinsa har tashin alkiyama. Manzon Allah, kayi gaskiya. In dai alfahasha ya bayyana tsakanin al'umma, har an ka zo ana nuna alfahasha ƙarara, to jama'a, Allah ya aiko da ciwon da ba a samun maganinsa. Maganar manzon Allah gaskiya ne, ya kuma tabbata. Yau jama'a, irin ciruta da ya shigo mana a cikin duniya yau, ba abin da ya kawo wannan ciwo she zina. Kaga ga ciwon sanyi, ga cinyo babaso, ga gonorrhea, ga ciwon ruwa, babban magana ga ciwon AIDS da ya riga ya same ka, ɗinke likafani ka aje don ka mutu, don ba wani likitan da zai maka maganinsa, ƙarya ne. Maganar manzon Allah in ya ajiye ba mai turewa. Taka samari, ba wai iyawa ba ne ko gwaninta ne. Kana da buduri sun kai shida, ba gwaninta ba ne. In na je unguwa kaza ina da ita, in na je nan ina da shi, in na je unguwa nan ina da ita, ba gwaninta ba ne, ba kafi kowa iyawa ba ne. Ka yi hankali ranar da Allah zai addabe ka da wannan bala'i. Haka nan ne yariya budurwa, kina unguwa, shiganki kowane ɗaki kin zamo kalanda a kowane gida, ba shine gwaninta ba. Ki shiga wannan ɗaki ki yi zina, ki shiga wannan wurin ki yi zina. Idan garin Allah ya waye, akwai motan da zai zo ya ɗauke ki da safe ƙarfe 10, ya je da ke, dawo da ke 12 na rana. Akwai wanda zai ɗauke ki ƙarfe 1, a dawo da ke bayan la'asar. Akwai wanda za ki je bayan la'asar ki komo goshin magaruba. Akwai wanda zai ɗauke ki bayan sallar isha, she in garin Allah ya waye. Ba iyawa ba ne, ba kuma ƙosawa ba ne, ba wai cewa idanunki ya buɗe ba ne. Ki gane cewa jarabta ne, in Allah ya so ya kama ki, sai Allah ya kama ki. Turawa sun tashi da iyawansu da iliminsu da magungunansu, har yau ba a samu maganin AIDS ba, kuma ba a samu. Likitan da ke da maganin AIDS ya riƙe maganin wai bai ba kowa, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ke da AIDS, ciwonsa ne, kuma shine likitan da ke da wannan maganin.
Ya kuma ce ma mutanen duniya, ba ku samun maganin AIDS. A inda da a samu maganin AIDS, inda Turawa sun yadda, jama'a, mu komo cikin Alkur'ani. Maganin AIDS na cikin Kur'ani. In an kabi wannan ayan nan, AIDS ya warku. Duba Suratul Isra'i, ba ni aya 33, mai Allah ya ce?
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Jama'a, kun ji, maganin AIDS na cikin Alkur'ani. Wala takrabu zina. Allah bai ce ka kai zina ba, a'a. Ka ji hikiman Allah. In Allah ya ce kada kai zina, ma'ana zinan ne ban yi ba. Ana haɗuwa lungu, ka lungume ta, ka cakule ta, ka yi wasa da ita, na yi, amma zinan ne ban yi ba. Shi Allah ce wala takrabu zina, ma'ana kada ka yi abin da ma zai jawo zinan. Ba zinan an ka ce ka yi ba ma, abin da zai jawo zinan Allah wai kaka yi. Menene abin da ke jawo zina? Kai dai in an ka tashi ka rinka bi lungu, kwararo kwararo, kaga samaruna. Malamin Musha Yusuf ya kawo mana abin da ke jawo zinan. Wani lokaci ne za mu wa'azi unguwan 441. Ka san 441 ne ma akwai lungu lungu. Ina zuwa za mu wurin wa'azi, wani lungu ne kuwa. Daga can nisa sai na ji ana cewa, "Sake ni, sake ni, sake ni, sake ni." Menene sake ni, sake ni? Shi ina ji ana sake ni, sake ni, gashi nan zuwa, shine sake ni, sake ni. Shi samarin bai ga wanda ke, ashe ita ta ga mai zuwa, tana ganin wanda ke zuwan nan mai magana ne gobe, sai sa sake ni, sake ni. Ke ganta sai koma ta ce, "San da zuwa." Na ce, "Sannu ka dai." Na ce, "San da aiki, gobe ka ji bayani." Allah sa mu cika da imani. Da haka wannan shine abin da ke jawo zinan. Da haka Allah ke ce mana wala takrabu zina, wai kada ku kusanta da abin da zai jawo zinan. Me yasa? Innahu kana fahisha, lalle zinan nan alfahasha ne, wa sa'a sabila, kuma mummunan hanya ne, mummuna ne. Allah ka raba mu da munincinsa. Sai yasa ina mamakin samari da ke da ɗaki amma ƙofan waje, ina mamakinsa. Samari, ga gidanku sai ka buɗe ƙofa waje, me kake nema? Sai an buga 12 ka gan shi da guntun buta da guntun asawaki, yana ci yana haka na ƙarya. Wata da ta wuce ya shaƙi murya ta dube shi, ƙofan waje ne, kowa bai gani. Jama'a, a shiga ana lalata. Yana bani mamaki, tsoho da ka samu shekara 70 ko 60 a duniya, yanzu kake yawon neman mata. Ka jama'a, wanda ke irin wannan hali, ta haka Allah ya ce mummunan aiki ne, mu nisance shi, bai da kyau. Amma yau jama'a shine foolish case. Kadan ka tashi ka bi lungu-lungu ka ga samari. Yau budurwa in ba ta zina ba ta da farka, ana kallon ta wawuya ce, idanunta bai buɗe ba, ana ganin rayuwar duniya ita ba ta kai komai ba. Jama'a, barnan gada ya zo mana gidan duniya na zina da sabon Allah da ake yi, jama'a, shi ya kawo mana hallaka gidan duniya. Mu dubi Suratul Rum, ba ni daidai aya na 40, mai Allah ya ce mana? Zaharal fasadu.
ظهر